وأشهد أن الله لا رب غيره، وطه إمام المصطفى سند الأقوى، فما شاقني ربع بعيد فراقه، ولا شاقني نجد ولا شاقني أروى.
Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba cikin bacci ba, a cikin hili kirikiri ƙuru-ƙuru ya gan shi, kuma ya mai wasiya da istighfari da salatin annabi a wannan shekarar da ya gansa. Istighfari ɗin nan dama ba sabon abu ba ne, dama akwai shi a addini. Da salatin annabin ma shi ma ba sabon abu ba ne, akwai shi a addini. Amma aka jidda mashi Tijjani shi Allah ta'ala anhu, bayan shekara guda Annabi sallama ya ƙara bayyana, ya ce ya ƙara da la ilaha illallah. To wannan shi ɗariƙa Shehu Tijjani daga ina samo asali? Shi yasa Shehu Mushehu Islam yake cewa dariqil mahall falli war ridwani usisa bi sunnati wal furqani. Dariƙa Shehu Tijjani ta samo asali ne daga me? Daga sunna, daga alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ita ta samo asali ne daga Qur'ani da hadisi. Kuma sannan hadisi a dariƙa ce mahall farli ta ainihin tsantsan falala daga Allah, tsantsan falala daga Allah. To kamin ya bar duniya sai da ya samu wannan ya ban ma almajiransa. To kuma Ubangiji ta Allah ya ɗauke shi, ya bar duniya shekarar shi 65, ya yi wa fati a nan Morocco, a nan garin da ake ce mai Fes. Akwai a Morocco, akwai garin da ake ce mai Fes. A nan ne a inda aka ce Darul Maraya, wani gida ne inda Shehu Tijjani yake. To a nan ne Allah ta'ala ya mai wafati. Yanzu haka kabarinsa yana nan, ana zuwa ziyarar kabarinsa a Fes.